Wa bihi nasta'in wa huwa khairun nasirun wa mu'in. Yan uwa masu daraja, masu bibiyan wannan channel mai albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake saduwa da ku a wani sabon shiri mai albarka a wannan channel taku mai albarka ta Alwahada Global Herbal Services. Channel da muke kawo shirye-shirye da suka shafi magungunan gargajiya, addu'o'i mujarrabai, ilimtarwa game da faɗakarwa. A yau da dan Allah subhanahu wata'ala za mu kawo muku wata fa'ida har wa yau, wato magani na sanyin mara. Muna yawan samun tambayoyi, malam menene maganin sanyin mara? Duk da kasancewa mun san 'yan uwa wayanda suke ba da irin wannan taimakon sun yi bayanin magunguna na sanyin mara daban-daban, mu ma mun kawo da yawa. Amma wala alam wasu sukan zaɓi kawai ba su cika son su kalli abun a channel ba, sai dai su same mu ta WhatsApp, wanda hakan ba zai yiwu ba. Kasantuwar muka ce za mu riƙa ba ɗaiɗaiku, abin zai zama na aiki zai mana yawa, kuma ba za mu iya ma tahammulin wannan aikin ba. So shi yasa muke ba da shawara, idan kana neman magani ka nema a channel ɗinmu, idan baka gane ba to kana iya tambayar mu ta WhatsApp. A yau maganin da zan bayar na sanyin mara magani ne mai sauƙin gaske, kuma magani ne da za a iya samun shi, za ka iya samun shi a kusan ko'ina a kusa da kai ma. Kuma magani ne mai matuƙan tasiri in dai abin da ya shafi sanyi ne na mara, infection, wanda yake sa mata sha'awarsu ya ɗauke, ko ya sa namiji sha'awar shi ya ɗauke, ko ya zama yana saurin inzali, ko kuma ke sawa ya riƙa fitan farin ruwa, fitar ruwa daga gaban mace, ko kuma wanda yake sa namiji bayan ya gama fitsari farin ruwa ya biyo masa, ko zafi a lokacin fitsari. In dai sanyi ne na mara, idan aka yi amfani da wannan haɗi da za mu yi bayani yanzu, da izinin Allah subhanahu wa ta'ala za a samu sauƙi, za a samu lafiya, a warke da yardan Allah subhanahu wa ta'ala. Abubuwan da za a nema ga su kamar haka. Da farko za a nemi wato citta mai yatsu, citta mai yatsu ɗanye, sai a zo a cire ɓawon na sama, sai a yayyanka shi a ajiye gefe. Za a nemi aƙalla cittan nan su kai kamar ƙwara uku, ko kuma ya danganta da yawan ruwan da za a yi amfani da shi. Sai kuma a nemi tafarnuwa, ɗanyen tafarnuwa. Tafarnuwa shi ake kira garlic da turanci, da larabci ana cewa thawm. Sai a nemi wannan tafarnuwa, sai a cire ɓawon shi ma, a cire ɓawon wajen, sai a yayyanka shi ma, a haɗa shi da wancan wato citta mai yatsu da aka here a abin nan, aka cire ɓawon saman aka yayyanka. Bayan nan za a nemi tsamiya. Tsamiya ɗin ya zama ɗan kaɗan, shi ma za a ɗan wanke shi, sai a haɗa shi da wancan cittan da kuma abin da ya shafi wato tafarnuwa. An samu abubuwan nan guda uku kenan ko? To sai a nemi wato kankana. Shi kankanan za a wanke shi sosai, a wanke wajen, sai a zo a yayyanka da 'ya'yan da ɓawon duk ana so a haɗa wuri ɗaya a yayyanka don dukkan su magani. Kankanan ya kai kamar na 200, amma duk wannan ina bayani ne ya danganta yawan ruwan maganin. Kamar misali wanda bai wuce lita 5 ba, to sai a samu wannan kamar kankanin 200, wancan kamar citta mai yatsu kamar na naira 100 ko 200, ya danganta dai inda ka samu in yana da sauƙi. Da shi kuma tsamiya kai ya wuce ƙwara uku, duk sai a haɗa su wuri guda, sai a dafa shi. Idan aka dafa shi ya dahu sosai, sai a sauke. Idan ya huce a tace, sai a riƙa shan glass cup, wato ƙaramin kofi da safe, ƙaramin kofi da rana, ƙaramin kofi da yamma. Idan ciwon bai yi tsanani sosai ba, idan aka sha sati ɗaya da izinin Allah za a warke. Idan ko ya daɗe a jiki to ana iya shan shi kamar na sati 2. Zai wanke ma mara, zai wanke duk wani sanyi da yake maranka, kuma za ka samu lafiya da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan Kaɗan kenan, ko in ce ɗaya kenan daga cikin magunguna na sanyin mara. Mun bayar da wasu a baya, sannan wannan jama'a na iya ƙara amfana da shi. Da izinin Allah magani ne da yake yi da za a ji daɗinsa. Da fatan za ku ji daɗin wannan shiri, za ku ci gaba da bibiyan wannan channel ta Alwahada Global Herbal Services domin mu riƙa ba ku update akan magunguna na gida, magungunan musulunci domin amfanin al'umma. Idan kun ji daɗin wannan shiri, ku danna mana like, sannan ku sharing wannan bidiyo. Akwai wanda yake da irin wannan lalura, ta yiwu sanadiyan sharing ku ya gani ya amfana. Sannan abubuwan da ba a gane ba kai tsaye a yi mana tambaya a lokacin da muka bayar daga 9 na safe zuwa 4 na yamma. A har wa yau, idan mutum na son magani ya karɓi magani daga wurinmu ne, idan ya zo wato WhatsApp ɗinmu ya mana magana ya ce magani yake so kai tsaye, insha Allahu za mu mai reply kuma mu gaya mai yadda za a tura mai magani duk inda yake a faɗin duniya. A nan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, ku zama lafiya.